Yau ake bikin Rukayya Dawayya da Afakallah. Bikin ranar fatalwa a Saudiyya ya bar baya da ƙura. Rarara ya ziyarci mahaifiyar marigayi Ɗan Ibro. Fitaccen mawaƙi Davido ya rasa ɗansa mai shekaru 3.
Wata sabuwa.
Rana ba ta ƙarya, in ji masu iya magana, sai dai ta ji kunya. Maganar shagalin bikin tsohuwar jarumar Kannywood Rukayya Dawayya da kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano Ismaila Afakallah ta tabbata. Domin bayan ɓullar katin gayyatar ɗaurin auren ne a shafukan sada zumunta da shirin Wata Sabuwa ya arba da shi, sai wakilin ya kira angon don jin sahihancin lamarin, domin ba ma yin ƙwanmu sai da zakara, inda shi kuma ya tabbatar da abin haka yake.
Eh, alhamdulillah, lokaci yayi, za a yi ranar Juma'a, wannan Juma'a insha Allah.
Wata Sabuwa na yi wa amarya da ango addu'ar zaman lafiya tare da fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Wata sabuwa.
Wani labarin kuma, shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya ziyarci gidan marigayi Rabilu Musa Ɗan Lasan, wato Ɗan Ibro. Mawaƙin ya ziyarci mahaifiyar marigayin kamar yadda hotunan hakan suka bayyana a shafukan sada zumunta na Facebook. A hoton dai an ga mahaifiyar cikin fara'a da nishaɗi ta tarbi mawaƙin. Mu ma a nan muna mata addu'ar Allah ya ja kwana ya kuma ƙara mata lafiya.
Wata sabuwa.
Yayin da aka kaɗa gangar siyasa, kowa bazama yake yi kuma taka irin tasa rawar yake yi. 'Yan Kannywood ma ba bar su a baya ba, sanin kowa ne irin yadda suka duƙufa wajen tallata 'yan takarkaru ba dare ba rana, da yadda mawaƙan cikinsu suke baje kolin basirarsu ta wasa masu zawarcin ƙuri'un jama'a ba ƙaƙƙautawa. Wata Sabuwa ta yi tuntuɓe da wani bidiyo da wani malami a inda yake bayyana ra'ayinsa, amma cikin gargaɗi ga masu zaɓe kan irin rawar da 'yan Kannywood ɗin kuma mawaƙa ke takawa da kuma alaƙarsu da 'yan siyasa.
Kar ku yadda duk wani musulmi a arewacin Najeriya kar ya yadda ya zama na mutane uku su ne za su tantance mai ɗan takarar da zai zaɓa. Waɗannan mutane uku duk musulmi ya ji ya kiyaye su, ɓangarori uku. Kar ka yadda su ne za su sa ta kansu ne za ka zaɓi ɗan takara, domin ɓangarori ukun nan gaba ɗayansu ba damuwansu halin da talakan Najeriya yake ciki ba, halinsu aljihunsu. Wanda duk ya zo ya ba su kuɗi za su tallata shi, sawa'un ɗan iska ne ko mutumin banza, za su tallata shi. Waɗannan ɓangarori uku su ne ɓangaren farko, karnukan 'yan siyasa, wanda za ku shiga gidan rediyo ka ji wane ne wallahi mai gaskiya, wane kaza, ya yi ta faɗan ƙarya, abin da aka yi da wanda ba a yi ba ya yi ta faɗa. To waɗannan karnukan 'yan siyasan suna nan a Najeriya, suna nan a kowane state, ya shiga ya yi ta gwada ma gwaninsa, alhalin ƙarya ne. To kar ka yadda ta kan waɗannan mutanen za ka yi zaɓe, za ka cutu. Mutane na biyu, kar ku yadda a ce 'yan fim ɗin Hausa su ne za su tallata muku ɗan takara. Kar ka yadda, domin abin da suke su zuwa suke kawai a mazauninsu na celebrities, wanda ya ba su kuɗi shi za su tallata, wanda bai ba su kuɗi ba ba za su tallata shi ba. To mutanen fim ɗin Hausa kar ka yadda su za su tallata maka ɗan takara. Wannan kenan. Ɓangare na uku su ne mawaƙa, masu maya 'yan siyasa waƙa. A ce maka sararara suna nan suna waƙa, suna cewa an rantse talaka sai ya sha jarmiya. Ka sha jarmiyan har yanzu? Baka sha ba. Haka ne? To da haka kar ka yadda su ne waɗannan ɓangarori uku su yadda su za su tallata maka ɗan siyasa. Ka zamanto mai hankali. Musulmi, manzo Allah ya ce la yudlagu fi juhurin marrataini, ba a sarin sa a rami. In ka ji waƙan mata maka kaɗa kanka, ba laifi ka ji waƙanka, amma in ka zo zaɓe ka tsaya ka nutsu tsaf, ka kalli 'ya'yanka, me future 'ya'yana, me future matana, me mustaqbal ɗin ƙasar nan. Ka nemi mutum na gari ka zaɓe shi, ka bar wa Allah zaɓi.
Shin ku menene ra'ayinku dangane da rawar da 'yan fim da mawaƙan ke takawa a zaɓen?
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a farkon makon nan ne aka yi bikin ranar fatalwa da ake kira da Halloween a faɗin duniya, inda mutane suke yin shiga irin ta fatalwa ko dodanni, suna kiɗa suna rairaya a titina. Bikin, wanda ake yi duk ranar 31 ga watan Oktoba, ya samo asali ne daga addinin Maguzawa da ake kira Samhain da suke yi a duk shekara a zamanin jahiliyya.
A bikin ana kunna wuta sannan a yi shiga irin ta dodanni domin kamanceceniya da fatalwa ko dodannin. A ƙarni na bakwai, Papa Roma Boniface IV ya ƙirƙiri bikin da ya sanya wa suna Ranar Salihan Bayi da aka fara yi a ranar 13 ga watan Mayu. A ƙarni na takwas, Papa Roma Gregory na uku ya sanya ranar 1 ga Nuwamba matsayin ranar tuna dukkanin salihan bayan addinin Kirista, wanda daga baya aka haɗa bikin da na addinin Samhain ya zama biki na musamman da ake yi a ƙasashen duniya. Sai dai bikin na bana ya zo da bazata, inda ƙasar Saudiyya ta shiga sahun masu yi. Masu sukar Saudiyya da gudanar da bikin na cewa bai kamata ƙasar da ta hana bikin Maulidin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ta bari a gudanar da bikin na Halloween. Wani mai suna Malam Yahuza Muhammad Salis wani malami ne a Abuja, kuma a hirarsa da Aminiya danganta lamarin ya yi ga tasirin da Amurka ta yi a mulkin ƙasar, la'akari da cewa wannan ba al'adar Larabawa ba ce.
Lallai ne ya zo daidai lokacin ana hidimomi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin girmamawa ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa duniya gaba ɗaya ta karɓa kuma ta lamunce da maulidin Annabi, kowane sashi a duniya ana yi. Ta ita ma Saudiya kanta ba batta baya ba, ta yi farin ciki da zagayowar wannan wata tana maulidi. Sai dai shigowar wannan abun shi ya zo ya saba daga irin tsarin na maulidi, saboda kar da wani ya gani ya ɗauka ya ce maulidi ne na farko kenan. To shi ba maulidi ba ne, kuma ba aƙida ce da musulunci ya da ita ba, saboda ganin kasancewa wanda abun da ake wa ibada na wanda ake yi wa wannan taron dodanni ake yi wa, kuma domin girmama ranarsu. Kaga a tarihi na musulunci ba a samu inda wannan yake halal ba, bale ya zamo abin koyi ko abin ganin na girmamawa, ko kuma a zamo wasu mutane su ga cewa a'a, Saudiya ma ta yi. To Saudiya kar ya ɗauki cewa mutane su ga awa Saudiya ta yi ya dace, bai dace ba.
Wasu sun ce tunda Halloween ba bikin addini ba ne, bai kamata a kawo batun maulidi a nan ba, kuma babu laifi da gwamnatin Saudiyya ta bari an yi shi. Sai dai kuma wasu na ganin ai bikin Halloween ɗin nishaɗi ne kawai, maulidi kuma masu yi na cewa ibada suke. To ku ya kuka gani?
Wata sabuwa.
Idan muka tsallaka kudancin Najeriya kuma, farkon makon nan ne fitaccen mawaƙin Najeriya Davido ya rasa ɗansa mai shekaru 3 mai suna Ifeanyi sakamakon nutsewa a ruwa. Bayanai sun nuna Ifeanyi Adeleke ya rasu ne bayan ya nutse a ruwan ninƙayar da ke gidan mahaifinsa da ke unguwar Banana Island a Lagos ranar Litinin. A lokacin Davido da budurwarsa sun yi tafiya zuwa Ibadan. Kakakin 'yan sanda na jihar Lagos, Benjamin Hundeyin, ya shaidawa Aminiya a safiyar Talata cewa gaskiya ne yaron ya rasu kuma muna kan bincike kan lamarin. Yanzu haka mutum takwas na amsa tambayoyi, duk wanda ake zargi yana da alaƙa da mutuwar zai amsa tambayoyin. Sai dai daga baya 'yan sanda sun sako dukkanin waɗanda aka kama, amma banda wanda ke kula da yaron. Kawo yanzu, Davido da mahaifiyar Ifeanyi wacce budurwar mawaƙin ce ba su ce komai ba kan lamarin. Sai dai majiyar Aminiya ta ce mawaƙin ya kaɗu matuƙa da rasuwar, wanda hakan ya sa aka wuce da shi gidan mahaifinsa daga asibitin da gawar yaron take. Tuni mawaƙa da ke da kusanci da Davido suka tura sakonnin alhininsu a shafukansu na sada zumunta. Jarumar Nollywood Eniola Badmus ita ce ta fara wallafa sanarwar rasuwar a shafinta na Instagram, amma daga baya ta goge. Jarumar ta goge saƙon ne bayan an yi mata ca da cewa ta yi riga malam masallaci tun kafin mahaifan yaron su sanar da rasuwar. Fitattun jaruman barkwanci da mawaƙa haɗi da jaruman Nollywood irin su Ayo AY Makun da Daddy Freeze da Lasisi Elenu sun miƙa ta'aziyarsu ta shafukansu na Instagram, duk da cewa ba su fito ƙarara sun bayyana wa suke yi wa ba. Su ma 'yan siyasa tun daga kan 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Alhaji Atiku Abubakar da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Bola Tinubu da Peter Obi da sauransu duk sun miƙa ta'aziyarsu. Aminiya ta rawaito a bara yadda fitaccen mawaƙin ya rasa makusantansa guda shida a jere a jere. Mutuwar makusantan ta tayar da ƙura, wadda a lokacin sai da 'yan sanda suka gayyaci mawaƙin domin amsa tambayoyi. An gayyaci mawaƙin ne bayan rasuwar abokinsa Tagbo Omeke, wanda ya mutu a ranar 3 ga watan Oktoba, kuma ba a gane musabbabin mutuwarsa ba, duk da cewa bincike ya nuna ya mutu sakamakon shaƙe shi da aka yi.
Lamarin ya faru ne a ranar bikin zagayowar ranar haihuwar abokin mawaƙin mai suna Tagbo Omeke, inda suka je Shisha Lounge da ke Lekki a jihar Legas tare da DJ Olu da Chime Amechina da su Davido. A daren ne aka ce sun yi gasar shaye-shaye, wadda da wayewar gari aka samu labarin rasuwar Tagbo. A lokacin budurwar Tagbo mai suna Caroline Danjuma ta buƙaci 'yan sanda su bincika yanayin yadda saurayinta ya rasu. A cikin jimamin rasuwar Tagbo ne sai aka samu labarin rasuwar DJ Olu da Chime. An tsinci gawarsu ne a cikin motar DJ Olu a ranar 8 ga Oktoban shekarar, kwana 4 bayan rasuwar abokinsu Tagbo. Sau biyu a lokacin 'yan sanda na gayyatar Davido domin amsa tambayoyi, sannan daga baya suka tabbatar da cewa Tagbo ya rasu ne sanadiyar rashin iska. Sai dai an yi ta kai komo a lokacin tsakanin 'yan sanda da lauyoyi da sauransu, inda a ƙarshe lauyan Davido Bobo Ajuduwa ya ce 'yan sanda sun kammala bincikensu kuma sun wanke mawaƙin daga zarge-zargen da ake masa. Haka kuma mai ɗaukar hoton fitaccen mawaƙin mai suna Fortunate Peter shi ma ruwa ya ci shi a lokacin da yake ƙoƙarin ɗaukar hoto a wani wajen ɗaukar hoto a jihar Legas da ba a tantance ba har yanzu. Rasuwar Fortunate ta zo ne kimanin wata 3 bayan rasuwar wani na hannun damar Davido mai suna Habib Ademola Usman, wanda aka fi sani da Obama DMW, a sakamakon ciwon zuciya. Kafin wannan, dogarin mawaƙin mai suna Ogbede Tijani Olamilekan, wanda aka fi sani da TJ, ya rasu bayan fama da jinya.
Wata sabuwa.
Kwanan bayan nan ne aka yi bikin cikar fitaccen jarumin fina-finan Indiya nan Amitabh Bachchan shekaru 80 da haihuwa, a inda aka gudanar da abubuwa daban-daban a bikin. Dangane da wannan, mu ma bari mu farko da wayan wasu daga cikin fitattun jaruman Indiyan mata waɗanda suka yi zamani da Amitabh Bachchan ɗin a shekarun da suke a da, yanzu da kuma shekarunsu na haihuwa.